Ai Alƙur'ani ma ya ce akwai waɗanda khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Alƙur'ani ya ce akwai mutanen da sun haɗa ayyuka, aiki na gari da kuma wani maras kyau, amma ana fatan Allah ya karɓi tubansu. To saboda haka ba za mu ce ba shi da wasu kuskurensa ba, kurakuransa ba, amma dai abin da mu muka sani, alheransa sun fi sharrinsa yawa, amma ba muna tsarkake shi a wurin Allah ba. Saboda haka muna fata ku da kuka yi wannan yunƙuri, Allah ya saka muku da alheri. Ita ma kuma Hajiya Naja'atu da ta zo ta yi tunani, ko kuka ba ta shawara, ko mutane suka ba ta shawara, ta nemi gyara wannan al'amari, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, dukanmu masu kuskure ne. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.
Kanmu 'yan adam ɗin nan mallaka ce ta Allah subhanahu wataala. Shi ya mallake mu, shi ya halicce mu, mu nasa ne. Amma duk da ya mallake mu, shi ya halicce mu, in muka koma lahira sai ya ɗaura sikeli. In mai kyanka ya rinjayi mummunarka, sai ya ce tafi aljanna. In ma ainihin mummunarka ta rinjayi mai kyanka, to nan ne in bai maka afuwa ba, ya ce ka tafi lahira, ka tafi wuta. Wannan kawai abin da zan faɗa kenan. Assalamu alaikum.
Professor MB Ahmed MB Abubakar. Professor tsohon malamin makaranta ne a jami'ar ATBU, kuma tsohon MD na Galaxy, kuma ya riƙe abubuwa da yawa. To wannan gidan shi ne, shugaban sha'irai, ba gidan Professor Isa Ali ba, kuma aminin shi ne, tare aka tashi. Sarkin Hafizai, sorry, na ce sorry, yanzu akwai sha'irai ne muka yi magana. Sauran jama'a da suka tafi da shi wannan babban malami namu, dan duk inda aka magana Qur'ani, Qur'ani haske ne kuma waraka ne ga al'umma. Saboda abin da ya fi mana Qur'ani. To inda aka ce wannan hafizi ne kuma malami ne kuma jagoranci tafiya, to tafiya akwai haske a cikinsa. Tsohon ɗan majalisar jiya, ɗan uwana Ahmed Abubakar, ga ɗan Amar ɗin Gombe, ina jin ba mu gabatar da kanmu ba a nan, da yake an shigo a guguje. Akwai wanmu a can, Alhaji Usman Gurama, tsohon sakataren alhazai ne. To mu kuka samu a nan. To duk jawabai, akwai Dr. Ibrahim a can, shi ma na zaune, ina ganin mu ne da iyaka wanda muka zauna. So jawabai sun gabata, kuma gaskiya dare yayi, kamar yadda ya faɗa, ni ma na bar gidana tun ƙarfe 12 na rana, ban koma ba har yanzu. Kuma gobe ma ina da sammako zan yi tafiya, akwai ta'aziyya da nake son je gabatar a wajajen mu can, da wasu ziyarce-ziyarce zan yi. To da aka yi mana bayani Allah zai kawo ku nan kuma za a haɗu a yi magana, dukan mu yi murna, mun yi murna in the sense that ita Hajiya Naja'atu, duk wanda ya san tarihinta kamar da kai zayyana, an san ta a gwagwarmaya, an san ta a mace ne wanda ta tsaya wa arewacin Najeriya.
Ai Alƙur'ani ma ya ce akwai waɗanda khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an asallahu an yatuba alaihim. Alƙur'ani ya ce akwai mutanen da sun haɗa ayyuka, aiki na gari da kuma wani maras kyau, amma ana fatan Allah ya karɓi tubansu. To saboda haka ba za mu ce ba shi da wasu kuskurensa ba, kurakuransa ba, amma dai abin da mu muka sani, alheransa sun fi sharrinsa yawa, amma ba muna tsarkake shi a wurin Allah ba. Saboda haka muna fata ku da kuka yi wannan yunƙuri, Allah ya saka muku da alheri. Ita ma kuma Hajiya Naja'atu da ta zo ta yi tunani, ko kuka ba ta shawara, ko mutane suka ba ta shawara, ta nemi gyara wannan al'amari, Allah ya saka mata da alheri. Allah ya yafe mana gaba ɗaya, dukanmu masu kuskure ne. Wa akhiru da'wana anil hamdulillah rabbil alamin.
Kanmu 'yan adam ɗin nan mallaka ce ta Allah subhanahu wataala. Shi ya mallake mu, shi ya halicce mu, mu nasa ne. Amma duk da ya mallake mu, shi ya halicce mu, in muka koma lahira sai ya ɗaura sikeli. In mai kyanka ya rinjayi mummunarka, sai ya ce tafi aljanna.
In ma ainihin mummunarka ta rinjayi mai kyanka, to nan ne in bai maka afuwa ba, ya ce ka tafi lahira, a ka tafi wuta. Wannan kawai abin da zan faɗa kenan. Assalamu alaikum.
Professor MB Ahmed MB Abubakar. Professor tsohon malamin makaranta ne a jami'ar ATBU, kuma tsohon MD na Galaxy, kuma ya riƙe abubuwa da yawa. To wannan gidan shi ne, shugaban sha'irai, ba gidan Professor Isa Ali ba, kuma aminin shi ne, tare aka tashi. Sarkin Hafizai, sorry, na ce sorry, yanzu akwai sha'irai ne muka yi magana. Sauran jama'a da suka taho da shi wannan babban malami namu, dan duk inda aka magana Qur'ani, Qur'ani haske ne kuma waraka ne ga al'umma, saboda abin da ya fi mana Qur'ani. To inda aka ce wannan hafizi ne kuma malami ne kuma jagoranci tafiya, to tafiya akwai haske a cikinsa. Tsohon ɗan majalisar jiya, ɗan uwana Ahmed Abubakar, ga ɗan Amar ɗin Gombe, ina jin ba mu gabatar da kanmu ba a nan, da yake an shigo a guguje. Akwai wanmu a can, Alhaji Usman Gurama, tsohon sakataren alhazai ne. So mu kuka samu a nan. So duk jawabai, akwai Dr. Ibrahim a can, shi ma yana zaune, ina ganin mu ne da iyaka wanda muka zauna. So jawabai sun gabata, kuma gaskiya dare yayi, kuma yadda ya faɗa, ni ma na bar gidana tun ƙarfe 12 na rana, ban koma ba har yanzu. Kuma gobe ma yanzu sammako zan yi tafiya, akwai ta'aziyya da nake son je gabatar a wajajen mu can da wasu ziyarce-ziyarce zan yi. To da aka yi mana bayani Allah zai kawo ku nan kuma za a haɗu a yi magana, duka mu yi murna, mu yi murna in the sense that ita Hajiya Naja'atu, duk wanda ya san tarihinta kamar da kai zayyana, an san ta a gwagwarmaya, an san ta a mace ne wanda ta tsaya wa arewacin Najeriya.